Masoya. Ko yaya mace take soyayya? A shirin namu na yau na Duniyar Masoya, za mu kawo muku matakai da mace take bi wajen yin soyayya. Na farko dai shine koyon karɓa. Ɗaya daga cikin manyan abubuwa da suke baiwa mace wuya shine sakin jiki ta bayyana abubuwa da take buƙata a wurin namiji. Tana tsoron kar ta nemi wani abu ya zarge ta da neman fiye da abin da ta cancanta, kuma ya ƙi yi. Idan mace ta nemi wani abu da ya shafi kulawa ko soyayya aka yi mata, to abin da za ta ɗauka shine darajarta ba ta kai a yi mata wannan abun ba. Kuma daga nan shi kenan ta shiga halin tsoro, ba za ta ƙara jin ta a matsayin wata mai daraja ba. Wannan yana nuna an ɗauki hanyar kashe ruhin soyayyar ta kenan. Yawancin matan da suka fuskanci wulaƙanci da rashin gata yayin da suke ƙanana kan shiga irin wannan halin. Ba sa iya ɗaukar kansu a matsayin waɗanda suka cancanci a nuna wa kulawa, so da daraja. A hannu guda kuma, yayin da shi namiji ya fahimci matarsa ba ta yarda da shi a matsayin wadda zai daraja ta da nuna mata dukkan wata gata, shi ma sai ya ga ashe bata yarda da shi ba a matsayin cikakken madogara ba. Ana ƙarfafa gwiwar maza a soyayya ne ta hanyar nuna musu an dogara da su a dukkan buƙatu. Da zarar an nuna ba a buƙata daga gare su, to an kashe ruhin soyayyarsu. Mataki na biyu shine idan mace ta kamu da su. Saɓanin namiji wadda ko baya magana sosai, da zarar ya afka tarkon soyayya, to fa nan da nan bakinsa zai buɗe, a tsammaninsa shine ya fi cancanta ya yi magana, ya ja ra'ayinta ta hanyar dukkan maganganu da ya yi tsammanin za su iya faranta mata. Amma yayin da mace ta fara soyayya, ko da mai yawan magana ce, sai ka taras bakinta ya rufe. Sannan sababbin alamomin kunya za su iya bayyana a tare da ita. Wannan abu ne mai sauƙin ganewa a tare da mata har za ka yi nazarinsu ko da kuwa a cikin gidanku ne. Na uku shine idan mace ta rasa kulawar miji. A hannu guda kuma, yayin da mace ta tashi ta riski ana nuna wa mahaifiyarta kulawa da soyayya sosai a gida, sai kawai ita ma ta tashi da tunanin tabbas ta cancanci so da kulawa na musamman. Amma duk da wannan, idan zama ya gaza yin daɗi, tunaninta yana iya sauyawa. Yayin da mace take tunanin ta cancanci a nuna mata dukkan nau'in so da kulawa, tana buɗe dukkan ƙofar da mijinta zai samu cikakkiyar damar bayyana mata soyayyarsa. Amma idan ta ɗauki wasu shekaru bata ga wannan mafarkin nata ya cika ba, to fa za ta rufe ƙofofin. Daga nan kuma za ta iya daina yarda da shi, domin tunaninta zai iya zama kamar haka. Na huɗu shine karɓar taimako. A duniyar mata ba ka buƙatar sai mutum ya nemi taimakonka a lokacin da ka fuskanci yana cikin damuwa. Kai tsaye za ka iya zuwa ka tambaye shi damuwarsa da zummar magance masa ita, ko kuma in ka san damuwar, kai tsaye ka nufi magance ta. Wannan shi ya sa da zarar mace ta ga mijinta a cikin damuwa, za ta zo ta nuna ita ce tafi kowa cancantar ɗaukar matakin warware masa ita. Abin da mata ba su sani ba shine a duniyar maza ba a garajen baiwa mutum shawara ko taimakonsa, sai dai idan shi ne ya nemi da kansa. Yana da kyau mata su fahimci cewa maza suna karɓar agaji ne bayan sun gwada dukkan ƙoƙarinsu ba su sami mafita ba. To a wannan lokacin sai ya iya yin maraba da shawarwarinki, ba shi mafita ko kawo masa ɗauki a farkon shigarsa damuwa. Yana iya daƙushe ƙarshen jarumtarsa, ko dai ya zama malallaci ko kuma mai rauni. Idan kuma kika dage da yawaita bashi shawara ko kawo mafita a duk halin da ya shiga, to a ransa zai ɗauka kawai baki yarda da shi a matsayin cikakken gwarzo ba, kamar yadda kowace mace take ganin mijinta ba.